Karatu na 170, Kurkukun Lokaci. Kasancewar baka karɓi batun da ya zo maka da shi ba, ya juya ya yi arewa, yana so zai haɗa kai da waccan ƙabila ta Nuhu a ƙoƙarinsa na samun mataimaka. Idan ka tambaye ni, zan ce tsohuwa ya tsorata da al'amarin Yunusu da kuma na wancan yaro da ake kira da Abdul. Mutum ne shi wanda aka sani da yawan kula, kuma idan dai ba shi da tabbaci akan samun nasara ba ya taɓa motsawa. Ya motsa a karo na farko da yake da tabbacin samun nasara bayan da labarin mutuwar ɗan uwansu Barahan ya je musu. Sai dai a ƙarshe bai samu nasara ba, kuma a sakamakon motsin da ya yi, kurkukun lokaci ta samu. A yanzu ba ya so ya ƙara motsawa idan dai har ba shi da tabbaci kaso 100% na yin nasara. Ba mu san zahirin me yake ƙoƙarin yi a nan gaba ba, amma ba ka ganin zai so ya jira ya ga faɗan yadda zai kaya tsakanin ‘yan uwan guda biyu, wataƙila ya zagayo ta baya ya ƙarasa wanda ya yi nasara. Har yanzu babu tabbaci a kan ko waɗancan ƙabila ta Nuhu waɗanda suka haifi wannan yara guda biyu za su mara masa baya. Sai dai ko da ba su mara masa baya ba, aikin da ya tura Barahan ya yi masa na tattara masa mutane ma'abota izza tuni ya haifar da ɗa mai ido. Ba zai rasa runduna babba ba wadda za ta tsaya a gabansa ta yi abin da yake so. Ka fuskanci abin da nake nufi? Dattijon ya kammala bayaninsa da ajiye tambaya. Archbishop ɗin ya maza ya gyaɗa kai, ranka ya daɗe, na fuskanta. Na fuskanta cewa Yunusu da Munik za su haɗa kai, sannan kuma tsohuwa tuni ya nemo ɗaya ɗan uwansa na Satidal Barahan, ya kuma umarce shi da ya haɗa masa runduna. A ɓangare guda kuma yana ƙoƙarin haɗa kai da ƙabilar Nuhu a sashen yamma domin dai ya cimma burinsa na kifar da wannan duniya. Na kuma fuskanci cewa Yunusu zai iya taimakon Munik domin dai su mallake wannan duniya, a ƙarshe su ɓatar da duniyar daga idanuwan Satadal, ta yadda ko bayan an buɗe kurkukun Satadal ba za su iya gano inda duniyar take ba, dole ne su haƙura su yi gaba zuwa kan wata duniya. Na kuma fuskanci cewa akwai yiwuwar manufar Yunusu a yanzu da ta Munik ta zo ɗaya, saboda haka zai yi wahala mu iya raba kansu, kamar yadda a kullum manufar Barahan da tsohuwa za ta zama ɗaya. Ba mu sani ba ko manufar tsohuwa za ta zama ɗaya da ta ƙabilar Nuhu. Ranka ya daɗe, na kuma fuskanci cewa dukkanin su biyun dole suna buƙatar su kawar da wancan yaro da ake kira da Abdul, wanda a halin yanzu akalar garin Ab ɗin take hannunsa, idan dai har suna so su cimma burikansu. Wani ɗan ƙaramin murmushi ya zo gefen bakin dattijon a lokaci na farko ya tsaya, ya ɗan gyaɗa kai kaɗan alamun amincewa da maganganun da shehun ya faɗa. Idan dai har ka fahimci waɗannan, to ya kamata ka fahimci abu guda ɗaya, faɗan su bai shafe ka ba. Abin da ya shafe ka shi ne mutanen da suke shigowa cikin wancan gari na Abd daga cikin sihirtacciyar duniyar garin. Mutane ne su marasa addini, mutane ne su wanda ko kaɗan ba sa bin hanyoyin rayuwarmu. Mutane ne waɗanda suka zo domin su kifar da dukkanin abin da kuka taso kuka san ana yi. Dukkanin wannan abu ne wanda addini zai iya yafe musu, amma kuma a ƙarshe su ɗin mutane ne wanda ba sa amfani da hatimi wajen samar da fasaha. Idan muka bar mutane irinsu suka yi yawo a ban ƙasa, shin ka san me hakan yake nufi? Shugaba The Pope ya ƙara yawa da Archbishop Sani tambaya. Archbishop ɗin gyaɗa kai ya da sauri. Ranka ya daɗe, dukkanin mutane wanda ba sa amfani da hatimi a tsakanin al'ummarsu wajen samar da fasaha mutane ne masu hatsarin gaske.
Mutane ne wanda za su yi amfani da aljani wajen samar da fasaha. Hakan kuma babu abin da zai jawo banda fushin aljanu, fushin kuma babu abin da zai jawo banda kifar da dukkanin duniya baki ɗaya. A ƙarshe za su zama su ma ba su da bambanci da duniyar asali da kuma abin da suke so su jawo. Yayin da yake magana, Archbishop Disani bai san ma sanda ya dunƙule hannunsa ba. Abu ne sananne ga dukkanin wani wanda ya yi shekaru irin nasa cewa shugaba The Pope shi ne mutumin da ya fara kawo mazhabar zana hatimi, kuma shi ne mutumin da ya yaɗa hanyoyin zana hatimin, har ma a ƙarshe bayan juyawar zamani bayan zamani aka samar da makarantun izza wanda suka ƙware wajen samar da hatimin. Amma dai a ƙarshe ainihin asalin hanyoyin da ake ƙirƙiro hatimin, musamman sabbi, suna hannun The Pope ɗin da kuma ɗalibansa. The Pope ɗin za ka iya ɗauka shi ne mutumin da ya ceto wannan duniya ya kuma kare ta daga sharrin nutsewa tun a farkon lokaci. Kasancewar da a ce an bar mutane sun ci gaba da bautar da aljanu, da tabbas tuni aljanun fushinsu ya sauka a kan wannan duniyar, sun kuma zo daga duniyar sun kifar da duniyar. Karya wancan mataki na bautar da aljanun da kuma kawo hatimi shi ne abin da ya sa har yanzu duniya take ci gaba da tafiya cikin lumana da kwanciyar hankali. Idan da za a tambayi Archbishop Disani, da tabbas zai bayyana cewa sharrin waɗancan mutane har ma ya fi na duniyar asali wanda suka zo daga waje. Ko babu komai, mutanen duniyar asalin mutane ne, wancan kuma aljanu ne, ko kaɗan ba tsarar ragowar jinin bani Adama ba ne da za a ce za a tsaya ana fafatawa da su. Ranka ya daɗe, tabbas muna buƙatar mu tare dukkanin ƙarfinmu wajen tabbatar da cewa mutanen waccan duniya ba su shigo mana wannan duniya ba. Muna buƙatar mu yi duk wata mai yiwuwa wajen ganin ko dai dukkaninsu mun kawar da su ko kuma mun tabbatar sun tsaya a can ɓangarensu. Ranka ya daɗe, tuntuni muna da bayani a kansu cewa Munich tana so za ta yi amfani da su wajen rage wa rundunarmu ƙarfi. A ƙarshe ita kuma ta yi amfani da damar ta zo ta yi nasara a kanmu. Ranka ya daɗe, a yanzu da Munich ɗin ta haɗa kai da Yunus, shin har yanzu suna ƙoƙarin yin amfani da waɗancan mutane ko kuma dai akwai wani abu da suke shiryawa? Idan zai yiwu, ranka ya daɗe, ina ganin mu ma za mu iya laɓewa har wancan ɓangarori guda biyu, da shi yaron da ake kira da Abdul ɗin da kuma shi ɗaya ɗan uwan nasa Yunus da ita Munich ɗin su kashe junansu kafin mu shiga mu ƙarasa su. Dattijon ya ɗan ƙara jan numfashi tare da girgiza kai. Kai ma ka zamanto ɗaya daga cikin waɗanda suke yi wa wancan yaro da ake kira da suna Abdul kallon raini. Tabbas da dama daga cikin waɗanda suke masa kallon raini da ƙasƙanci za su kasance suna da na sani tsawon lokaci har ya zuwa lokacin da za su mutu. Ban koya maka cewa kada ka taɓa raina abokin faɗanka ba, ko da kuwa darajarsa ba ta kai ta kiyashi ba? Mutanen da suka zo daga cikin waccan sihirtacciyar duniyar, waɗanda suke tunanin suna da jinin Sigalu, wai su su ne jinin babban sarki. Suna ganin cewa su ne ya kamata su sarrafa garin, su ne suke da iko a kansa. Suna ganin cewa waɗancan ƙabilu guda 10 da suka bari a baya ba za su taɓa samun jini mai ƙarfi irin nasu ba, balantana ma su sarrafa garin. To amma kuma mene ne gaskiyar al'amarin? Shin abubuwan da suka taso suna karantawa a cikin littafi gaskiya ne? Ba ka ganin ba abin mamaki ba ne ba idan an samu wani ya je ya canza waɗancan rubuce-rubuce? Archbishop Disani ya rintse ido cikin mamaki, tabbas ya fuskanci inda shugaban nasa ya dosa. Bayan ɗan lokaci bai ce komai ba, shugaba The Pope ya gyaɗa kai ya kuma ci gaba da bayani. Haka ne, yaƙi ne ƙazami zai faru a tsakaninsu. Har yanzu hasken taurari bai nuna wanda zai yi nasara a cikinsu ba. Shugaba The Pope ya ɗan yi shiru A inda ya ƙare wa Archbishop Tisani kallo sama da ƙasa, kai ka ce yana jinjina ƙima Archbishop ɗin ya gani wai shin zai ma iya abin da yake so ya sa shi. Bayan ɗan lokaci ya tambaya, ka san wata mace mai suna Minorita? Archbishop ɗin ya so ya haɗe gira, to amma ya maza ya saki girarsa, kasancewar hakan za a iya ɗaukansa a matsayin rashin ladabi a gaban shugaban. Na sani, ranka ya daɗe. Tana daga cikin wanda suke jagorantar mutanen da suka fito daga waccan sihirtacciyar duniya, mutanen da suke nema su yi tawaye su dawo da bautar da aljanu a ban ƙasa. Shugaba The Pope ya ɗan yi shiru kafin da ya gyaɗa kai. Waccan mace tana da muhimmanci, jininta ya fi na dukkanin wanda muke hange a nan kusa daraja da ƙarfi. Ita kaɗai ce take da ikon da za ta iya sarrafa garin sama da shi kansa wancan yaro da ake kira da Abdin. Hatta waɗanda suka taso ana yi musu kirari da cewa su ne gidan Sigalu kuma su ne mafi tsarkin jinin babban sarkin, ba za su iya yin abin da za ta iya ba. Idan dai har kuka bari waccan mace mai suna Minorita ta dawo ƙarƙashin wancan yaro da ake kira da Abdin, kamar yadda ɗayan da suke kira da Sima Sigalu yake dab da dawowa ƙarƙashinsa, to tabbas tauraruwar nasara za ta karkata, haskenta kuma zai fara sauka a kan yaron da ake kira da suna Abdin. Na fahimta ranka ya daɗe, muna buƙatar mu yi dukkanin wani abu mai yiwuwa wajen ganin cewa babu wata alaƙa ko dangantaka da ta ƙullu tsakanin wancan yaro mai suna Abdin da ita Minorita, ko da kuwa muna buƙatar mu kashe ta ne. Archbishop ɗin ya gyaɗa masa kai kai tsaye. Amma ka sani cewa abin da kake ƙoƙarin yi zai zamanto maka ba mai sauƙi ba. Tuni Malik da Yunusu sun rigaya sun saka idanuwansu a kan wannan mace, kuma ba za su rage komai ba wajen ƙoƙarin janyo ta ta dawo ƙarƙashinsu. Kada ka manta tuni akwai alaƙa wacce za a iya kiranta da mai kyau a tsakanin ita Malik ɗin da ita Minorita. Me kake da shi a hannunka wanda za ka yi mata alƙawari wanda zai jawo ta ɓangarenka? Kada ka manta cewa kashe ta abu ne wanda zai yi maka matuƙar wahala, za ka iya ɗaukar shekaru kafin ka cimma shi. Ita Minoritan halitta ce wadda aka haifa da yawan baiwa ta sarrafa lokaci. Wataƙila sirrin fita daga cikin wannan kurkuku yana cikin jininta. Idan ka tafi da niyyar so kake ka kashe ta, zai yi wahala ka samu nasara. Archbishop ɗin yana so ya musu, yana so ya bayani akan falalar ƙarfinsa da izzarsa, amma kuma ya san bai isa ya magana ba a gaban shugaba The Pope ɗin. Saboda haka dai kawai shiru ya risina ya kuma gyaɗa kai alamun dai ya amince. Amma kuma dai yana ma buƙatar ya samu ya ga Minorita kafin ma ya ma fara lissafin ya za a yi ya janyo ta ɓangarensa ko kuma ya hana wata alaƙa tsakaninta da maƙiyansa. Kuma a halin yanzu bai ma san inda zai ganta ba. Kwatsam sai wani abu ya faɗo masa. Mutanen Minorita wanda take ƙoƙarin karewa su ne mutanen da suke sarrafa aljanin kuma mutanen da yake so ya ga bayansu. Idan kuwa haka ne, to shi ne mutum ma wanda Minorita za ta fi fuskanta da ƙiyayya a dukkanin cikin jerin mutanen da suke ƙoƙarin janyo ta ɓangarensu. Ranka ya daɗe, ya za mu yi da sauran 'yan uwan Minorita wanda suke sarrafa aljanu, wanda suke ƙoƙarin shigowa cikin wannan duniya tamu? The Pope ɗin kawai karkata kai yi, kamar yana ƙoƙarin gaya wa Archbishop ɗin cewa wannan aikinsa ne, me amfaninsa idan ba zai iya yin hakan ba. Amma kuma dai a ƙarshe bai faɗa ba, kawai kaɗa hannu ya a kan iska, daidai wajen da hannunsa ya girma hatimi ne ya bayyana. Girman hatimin zai kai faɗin tafin hannun babba guda biyu idan aka haɗa su. A jikinsa rubuce-rubuce ne na ɗalasamai da yaren Jiyad.
Sai kuma zanen mutum wanda a tsakiyarsa aka fitar da tsarin ruhi, aka kuma yi rubutu da wani yaren na musamman a daidai cikin tsarin ruhin nasa. Archbishop Dasani ya ƙura wa wannan hatimi idanuwa. Shin wannan shi ne sabon hatimin da waccan mace ta bayyana masa cewa shugaban yana aiki a kai? Tsananin annashuwa da farin ciki ya fara nema ya fasa cikin zuciyarsa ya fito waje. Duk lokacin da shugaban nasu ya samar da hatimi ya ba su, tabbas hakan yake nuna canji yana gab da faruwa kenan a duniya. Babu wani hatimi wanda shugaban ya samar ya ba su wanda bai jawo canji matuƙa ba a gabaki ɗaya duniya. Ko a lokacin da waɗancan arnan daji suka gagare su, suka dinga fitowa suna kawo hare-hare a ƙarshen kowace kurkuku. Shugaba The Pope ɗin shi ne ya bayar da hatimin da aka je aka kawar da su, kuma ba su ƙara dawowa ba tun daga wannan lokaci. Shin a wannan karan da wane hatimi The Pope ɗin ya samar? Abin da kake buƙata ka yi a yanzu shi ne ka yi amfani da wannan hatimin ka mallake duniya baki ɗaya. Lokaci ya yi da dukkanin sauran alƙaryatu za su ajiye ɓangarancinsu a gefe su dawo ƙarƙashin mulki guda ɗaya tak da aka faro da shi tun daga farko. Kowa zai yi biyayya ga wannan hatimi kuma kowa zai dawo ƙarƙashin mazhabobin addini. Ko da suna so ko ba sa so, don dole za su yi biyayya, wanda ba su yi ba kuma ba sa buƙatar su ci gaba da rayuwa. Daidai wannan lokaci ya miƙo masa hatimin, yayin da shi kuma ya sa hannu biyu ya karɓa. Abin mamaki, ga shi dai kawai takarda ce guda ɗaya, amma kuma nauyin hatimin sai da ya sa hannun Archbishop ɗin ya ɗan yi ƙasa kafin dai ya daidaita ƙarfinsa ya riƙe hatimin da hannu biyu. Na fahimta ranka ya daɗe, na kuma karɓi wannan aiki kuma zan yi amfani da dukkanin rayuwata wajen tabbatar da shi. Ina mai yin alƙawarin cewa nan ba da daɗewa ba dukkanin duniya za su dawo ƙarƙashin mazhabobin addini, in ji Archbishop Dasani. To amma ranka ya daɗe, ko me muka cimma a cikin wannan kurkukun idan an juya komai zai zama kamar bai faru ba. Mu ma za mu manta dukkanin abin da ya faru ranka ya daɗe. Shugaba Dasani, Shugaba The Pope kawai kaɗa hannu ya yi, ba ma tare da ya ba wa Archbishop Dasanin amsa ba akan tambayarsa. Kai ka ce a gabansa wannan kurkuku ba ta ishe shi magana ba, ko kuma dai yana so ya gaya masa ne kurkukun ba za ta iya tsayawa a gaban wannan hatimi ba da ya ba shi. Kuma dai me dai Archbishop ɗin ya fuskanci cewa ba lokaci ba ne ba da zai tsaya ya ci gaba da yin dogon tambayoyi. Dukkan addinai suna godiya a gare ka shugaba. Ya godiya tare da risinawa kafin dai ya miƙe tsaye. Ya ɗan tsaya yana jira a ba shi umarni ko zai iya tafiya. Bayan ɗan lokaci shugaba The Pope ya buɗe baki ya ce, abin da zai faru a 'yan watannin nan masu zuwa shi ne zai canza akalar duniya, shi ne kuma zai nuna shin ka cancanci ka ci gaba da zama shugaba na dukkanin ƙungiyoyin addini ko kuma ko kaɗan baka cancanci wannan muƙami ba. Jin wannan batu na shugaban nasa ya sa zuciyar Archbishop ɗin ta fara bugawa da ƙarfi. Tabbas ya fi kowa fuskantar cewa wannan kashedi ne ake masa. Idan bai samar da sakamako mai kyau ba, ba ma ya buƙatar ya ci gaba da kasancewa a matsayin shugaba na wannan ƙungiya. Na fahimta ranka ya daɗe. Da wannan shugaban ya juya ya kuma tunkaro hanyar fita. Har ya kusa kaiwa bakin ƙofa, shugaba The Pope ya gyara murya, lamarin da ya sa ya tsaya ya ɗan juyo a risine. A lokacin ya lura cewa shugaban ya kaɗa hannunsa a kan iska, kuma wata ƙatuwar tasa ta bayyana ta ƙarasa kan wancan ruwa na sinadarin nagrinki da yake kwaranya, ta ɗebi ruwan ta kuma rufe kanta, sannan kuma ta taso sama akan iska ta tunkaro inda yake. Ko kaɗan bai yi tunanin Zai samu wannan amfani ba, amma kuma tabbas abu ne wanda za ka iya cewa zuciyarsa ta daɗe tana so tana nema. Da hannu biyu ya tafi tasar, sannan ya rusuna har ƙasa ya yi godiya kafin dai ya miƙe ya fito. Da taimakon wannan ruwa na sinadarin Nagirinki, ƙarfin izzarsa zai kai mataki na gaba. Mu haɗu a karatu na gaba.